Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga daidai inda muka tsaya za mu ci gaba akan abin da ya shahi haruffa. To, wannan kun ga yanda ake rubuta shi, haka yake, akan kiran shi da. Su biyu ne, akwai haka, akwai kuma guda wanda yake da ɗashi. Ai, ku da ganin yanda yake kallon ku haka, diba haka ga yanda yake kallon ka, kai kamar zai maka tatsiye, kamar zai ce maka kawo dalili, ya maka ƙuri malam bado dalili. To ka ga wannan kenan ya zama da, tunda yana tambayar ka ka ba shi dalili. Da, da, dalun ake kiran shi da. Idan yana ɗashi sama sai a kira shi za, za. Kenan yanzu wannan gashi dalun an mata fataha muka ce ana kiranta da. Ai muka ce ga yanan kaga kamar yana cewa ka kawo dalili. Ga yanda ake rubuta shi yana da sauƙin rubutu. Kawai za ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka. Da. To, da idan da aka yi mata ɗashi sama shi ne muka ce kamar za ka ga yin da ne da ƙarfi. Za, za, za ka ce da ne amma za ka sanyo harshenka tsakankanin haƙura. Shi ne sai ka gayi da da ƙarfi a cewa haka. Shi ne sai ka ji ka ce za, za, ba za ba, za ka saki bakinka, za mu cin mata. Amma ita wannan za ka ce kamar da ne amma kana shigo da harshenka a tsakankanin haƙura. Za, za. Kenan muka ce ita wannan mun ga ta muna ƙuri kamar tana cewa mu ka dalili. Kenan ta zama da, da. Idan muna son mu gaye ta da ƙarfi shi ne mai ɗashin ta haka sai ta zama za, za. Kamar yadda muke gai dai muna cewa da ne kamar mun sa fataha sabida mu sauwaƙe wa mutane gayi. Amma sunanta dalun, ita kuma wannan zalun. Dalun, zalun. Da, za. Sai mu ci gaba. To in muka ci gaba za mu samu wannan su kuma ga su sun zo sun yi kwance reran su biyu haka kuna ganin su. Kenan rubuta su shine haka. Ra, za. Muka ce kuna ganin yadda suka yi kwance reran. Ga su nan sun yi wani kwance reran. Kenan tunda wannan ta yi kwance reran ta zama ra, ra, ra. Ta yi kwance reran ga ta nan ta zama ra. Ana kiranta ra'un. To in aka mata fataha sai ta zama ra, ra, ra. To yanzu tun daga ra tana da ɗashi a nan sama, kenan ra kenan mai ɗashi ko? Sai mu kiranta za, sai mu ce da ita za. Kun ga nan muna da da, nan kuma muna da za, da, za. Nan kuma muna da ra, muna da za. Kenan ita wannan da, to in muna son mu gai da mu sanyo mu gaye ta da ƙarfi sai mu ce za, za. Ban buɗe baki muka ce za duka ba, cewa muka yi za, za. Ita kuma wannan tunda tana kwance reran ta zama ra, ita ma mai ɗashinta ta zama za, ita ma reran take kenan kawai a buɗe baki, a saki baki a gaye ta. Za. Ra'un, zayun, ra'un, zayun. Kenan ra'un da fataha ra, ra'un da fataha ra. Muka ce wannan da, wannan za, wannan ra, wannan za. Bambancin wannan da wannan, ita wannan za, za, wannan kuma za, simplement za, wannan za, za, da, za, ra, za. Da fatan an fahimta.
Sai mu ci gaba. Sai wannan, kuna ganin su masu kama da shanu. Za ka yi haka ɗa uku, sai kawai ka yi mata haka. Ba tana da sauƙin rubutu in ka fahimta. Da ka yi wannan ɗab'un ɗa uku kawai, sai ka ɗan ja kawai, shi kenan. To, su ya ne suke? Kana da in kai wannan ɗa uku haka, bari zan rubuta maka su. To ita ta biyu tana ɗashi ɗa uku, tana ɗashi uku haka. To wannan kuna ganin ta kamar saniya. Eh? Kun ganta wannan kamar saniya ko? To ta zama sa, sa, sinun sunanta. In aka mata fataha sai mu kira ta da sa, sa, sa. To wannan saniya, tunda muka ce wannan ta zama tana kama da saniya, ita ma wannan haka, amma tana ɗashi uku. Kenan saniya da yawa, sai mu kira su da shanu ko? To ta zama sha ita kuma. Wannan sa saniya, wannan kuma shanu, saniya da yawa sun zama shanu, to sha. To wannan shi ne sa, sha, sha, sa, sha, sa, sha, sa saniya guda, su da yawa shanu, sha. In ba a manta ba muka ce da, muka ce za, wannan muka ce tana kallon mu ta ce mu kawo dalili ko? Ta zama da kenan. In za mu ganta da ƙarfi sai mu ce za. Wannan kuma ta yi wani reran, sai muka ce mata ra. Eh, in tana ɗashi sai mu kira ta da za. Wannan kuma muka ce tana kama da saniya, ta zama sa. Saniya da yawa sun zama sha, shanu kenan. Sai mu ci gaba. Sai ga wata nan, ita kun ga tana kama da saniya amma a liƙe take. Ya ake rubuta ta? Sai ka yi haka, ka liƙe, sai kawai ka yi haka. To su biyu ne, in ka yi haka muka ce sai ka yi haka. Akwai mai ɗashi, akwai wadda ba ta da ɗashi. Ita mai ɗashi, eh, ita wadda ba ta da ɗashi ita ake kira ‘yar uwar wannan ce, kuna ganin suna kama da juna. Ita muka ce wannan saniya guda sa, amma ita wannan sai mu kira ta da swa, swa. Za ka cika baki wajen gayinta. Ai kana ganin ita wannan sa kawai ka ce yadda ka saba gayi. Amma ita wannan za ka cika baki sai ka ce swa, swa, tunda kuna ganin nan bakinta na wajen saniya liƙe yake. Kenan sai ka cika baki yanda kuke ganin ta ta cika baki, ita ma sai ku cika baki. Swa, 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 swa. Kenan wannan sa, wannan kuma sha, shanu kenan. Wannan swa, swa. Wannan kuma za mu mata ɗashi sai ta zama do, do, do. Muna fahimta? Swa da in kana son ka ce swa da ƙarfi saboda tana ɗashi sai ta zama mi? Do. Ka gwada haka, swa, ka ƙara kuma liƙewa da ƙarfi, ka ƙara matsa bakinka, sai kawai ka ji ka ce do, do. Muna fahimta? Muka ce za mu ce nan swa, nan kuma do. To wannan sa tana kama da ɗan saniya, kuna gani kenan ta zama sa. Wannan kuma muka ce saniya da yawa ta zama sha, shanu kenan, sha. Wannan kuma tana kama da wannan, maimakon mu kira ta da sa sai mu kira ta da swa, swa, saboda tana a liƙe baki. To swa mai ƙarfi sai mu kira ta da do, do, do. Sai mu duba mu gani. To muka ce wannan tana cewa ka kawo dalili ko? Da kenan. Da mai ƙarfi fa sai mu kira ta da za, za, saboda tana ɗashi. Wannan ta yi kwanciyar yaram, ya muke kiranta? Ra, ra. Wannan kuma fa sai kawai mu ce za, Za. Simple. Wannan muka ce tana kama da saniya. Ya za mu kiranta? Sa. Wannan kuma fa tana kama da saniya amma tana da ɗashi uku, kenan su da yawa. Shanu kenan ko? Ya za mu kiranta? Sha. Wannan kuma fa? So. Tana kama da saniya amma dai ita a rufe take daga sama. Kenan za a cika baki kamar yadda nan ita ma kuna ganin ta cika baki. So. Sai wannan kuma so mai ɗashi, sai ta zama do, do. Ba da ba, amma dai do, ka cika baki. Ga mu shi? Da, za, ra, za, sa, sha, so, do. Kenan in mun fahimta, wannan sa, wannan sha, wannan so, wannan kuma do. Kenan wannan za su mana sauƙi mu riƙe su. Wannan kuma ta yi kwanciyar ran ra, sai kuma za. Wannan kuma tana cewa in ka dalili da, sai kuma za. Da, ra, za, za, sa, so, sha, do. Allah ya ba mu ikon fahimta mai sauƙi.